Barkanmu da warhaka. Yau za mu ci gaba da karatunmu da muke yi na koyon web development a cikin harshen Hausa. Yau za mu yi magana akan CSS animation. CSS animation wani method ne wanda yakan ba mu dama mu sanya animation a elements ɗinmu. Ma'ana na san kun shiga website da yawa wanda za ku ga suna animating kuma yana yin kyau, mostly yanzu da ake yayin waɗansu website da muke kira 3D website wanda za ka ga suna animation kuma yana yin kyau. So akwai abin da muke kira da animation properties wanda kafin mu yi nisa yana da kyau a ce kun fahimce shi. Kamar yadda muke da na transition, shi ma animation muna da properties ɗin shi. Farko muna da animation ne wanda zai ba mu dama mu zaɓi animation ɗin da muke so mu sa. Already akwai abin da ake kira keyframe, in muka zo practical za ku gani. Akwai animation duration wanda zai ba mu dama mu zaɓi like tsawon minti nawa, second nawa muke son animation ɗinmu ya kasance. Muna da animation timing function, kamar yadda kuka san muna da na transition timing function, shi ma animation muna da shi wanda muna da su linear, S in, S out da sauransu. Sannan muna da animation delay wanda yake ba mu dama mu sa delay kafin animation ɗinmu ya fara. Muna da animation iteration count wanda zai ba mu dama mu sa animation ɗinmu sau nawa muke so mu yi. Za mu yi amfani da infinity to repeat the animation indefinitely, ma'ana ba zai taɓa ƙarewa ba lokacin infinity kun san abin da muke da. Muna da animation da action wanda zai ba mu dama mu zaɓi animation ɗinmu muna son ya forward ne, backward ne, alternative between forward and backward or alternate reverse. Ok, muna da animation fill mode, wannan kuma specifies what value are applied by animation before, after it execute. Value include none, forward, backward and both. So wannan animation ɗin zai ba mu dama mu sanya value ko mu sa none ko mu sa forward ko kuma mu sa both ma duka in muka ga dama. Za ku ga yadda yake a practice. Muna da animation play state wanda zai ba mu dama mu tsaida animation ɗin ko kuma ya ci gaba da aiki. So let's practice mu ga ya yanayin yadda animation yake aiki. Kamar yadda kuka sani, waɗannan mun yi transition ɗinsu, bari mu yi adding animation yanzu. Da farko kamar yadda na faɗa muku, in za mu yi adding animation muna buƙatan keyframe. Ok, zan zo kan sunan animation name ɗina. Na sa misali. Ok, zan iya sa 0%, zan iya sa transform. Ok, sai in sa let's see, bari mu bashi 0. So wannan transform ɗin nan da na sa, na zo na sa translate ɗin nan to 0, shine kamar starting animation ɗinmu. So kun ga ga nan na kulle shi, yanzu kuma zan sa kamar from to, yanzu zan sa to kaza. Kun ga ai na sa 0%, to yanzu bari in sa 100%. To Zan iya sa yanzu shi ma sai in sa mai transform. So wannan wajen shi ne farawan shi, ya fara daga 0% zai fara, zai zo nan ya kai ƙarshe, wato 100%. Sannan kuma nan za ku ga mun sa 0, nan kuma ga nan zai zo har zuwa 200 pixel. Okay. To nan bari mu zo box 1 ɗin nan, bari mu zo mu ba shi animation. Dama na sa ma animation ɗina suna misali 2 second. Zan iya sa mai infinity, zan iya sa mai ease out da sauransu. Bari na sa farko, bari na sa okay. To ya kuka gani? Wow! Ye, kun ga yadda yake yi? Ina kuma taɓa, amma kuma da yake na sa infinity, yanzu bari mu cire infinity nan. In yi sau ɗaya, kun ga shi kenan. Amma in na sa infinity zai ta yi. So haka za ku yi adding animation ɗinku. Kun ga dai syntax ɗinmu, farko za mu yi adding keyframe, sannan za mu sa animation name ɗinmu. Za ka iya sa slide, za ka iya sa duk abin da kake so. Ni nan na ba shi misali ne kawai. Sannan na zo na adding from 0% to 100%. Na zo na yi adding translate x ɗina. Shi ma wannan. Ok, na yi adding. So in akwai mai tambaya zai iya yi. Wannan shi ne CSS animation. Sannan kuma akwai funny abubuwa da za mu yi creating da animation a nan gaba insha Allah. In muka zo creating very functional website ɗinmu, za ku ga yadda za mu sa musu animation. Yauwa, to wannan shi ne yadda dai ake sa animation a website. Za ku shiga website, za ku ga akwai animation. Bari na nuna muku website. To kun ga farko yanda ya zo ya yi zooming haka. Kun gani? Kun ga yadda rubutun nan ya zo? Kun ga yadda waɗannan suka zo? To kun ga wannan yadda rubutun nan suka tafi? So kun ga wannan yadda wannan suka tafi? So kun ga yadda wannan, kun ga yadda suke transition. Kun ga yadda wannan suke counting. So insha Allah za mu yi creating waɗansu abubuwa da yawa. Kun ga yadda suke tafiya automatic. Kun ga yadda wannan yake yi. So za mu yi creating abubuwa da yawa da transition da animation sosai. So Yanzu mu haɗu a cikin darasinmu na gaba domin ganin abin da za mu tattauna. Naku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq, na gode.